Kin tsorata ni, me yake faruwa ne a gidan? In ji mama. Anti ta gyara zama tana faɗin, ai dai ai kam dai lokacin tashin ki tsaye ne ya zo. Yanzu nake ganin Sauban da waccan yarinyar ke alamu ma dai sun nuna son soyayya suke. Zabura mama dai tana faɗin, ke ki bari dan manzon Allah. Wallahi kuwa ke ni ba ma rashin kasancewar ta cikin family ɗin nan ba ne damuwar. Kwanakin bayan nan da aka sace ta, to kin yadda? Gwaron numfashi mama ta ja kafin ta ce, ke ni ina na yadda? Kin san dai yan gidan nan ba son gaskiya suke ba. Yanzu ki faɗi gaskiya a ce kin mutum kake, amma a ce wai yarinya an sace ta kuma ta dawo ta ce bata san su suwaye ba, ai kin san da sake. To wa ma ya sani ko yawon ta tafi? To ai dama a juri zuwa rafi, wata ran tulun zai fashe. Wallahi ina ganin ta na karanci rashin gaskiya a tattare da ita, yadda take sumsum da kai kamar munafuka, in ji anti. Yanzu dai ba wannan ba, me mafita? Mama ta faɗa tana mai kallon antin. Anti ta ce, a wannan kuma ai ya rage naki, ke ce za ki tashi tsaye, kar ki sake ki haɗa zuri'a da irin wannan yarinyar wallahi. Mama ta ce, kin san abin da za a yi, ki bani nan da sati ɗaya insha Allah zan yi wani abu. Idan ban yi nasara ba zan neme ki sai mu canza wani. A to yanzu na ji batu daɗi na da ke baki da sanya komai da zafi zafi kike, in ji anti. To ke baki ji me aka ce ba, da zafi zafi ake dukan ƙarfe. Dukkan su suka saka dariya. Mama ma ta kalle ta ganin ta miki, a ba dai har kin koshi ba. Eh mama na koshi, zan je in yi karatu, in ji Sana. Oke to Allah ya taimaka. Murmushi ta kana ta amsa da amin, ta wuce ɗakin ta. Gefen gado ta zauna ta janyo wayar ta kunna data ta fara Instagram, ganin sun nuno mata babban jaruminta Ram Charan ya posting. Ta shiga tana ganin posting ɗin, sannan ta danna like ta kashe datar, ta janyo jakarta ta ciro duk ta fara dubawa. Ta ciro jakarta ta ciro book ɗinta ta fara dubawa. Daga falon ta ciyo magana amma bata fita ba har sai da Afran ta shigo ɗakin. Ta galla mata harara. Ɗan rainin hankali, na san kina jin muryata shine kika yi shiru dan a ce bacci kike. Afra ta faɗa tana hawa kan gadonta ta zauna. Kin gani karatu zan yi wannan week ɗin, muna da test, kar ki hana ni. Ai ga sarkin surutu, ba dole in hana ki karatu ba. Ke ni ce maki, ke ni ce maki. Afran ta faɗa tana sake hararta. Ke kin gani ba wannan ba, mama ta ce in kira ki. Tun kafin ta ƙaraso ta juyo tana kallon Afra. Mama kuma ta faɗa akan labbanta, sai dai bata san ya fito fili ba. Eh mama ke kiran ki, me na ga duk kin tsorata haka ne, ko akwai damuwa? Da sauri ta girgiza kai. A'a ba komai, mu je kawai, Sana ta faɗa tana miƙewa. Tare suka ƙarasa part ɗin nasu. Mama na zaune kamar ko da yaushe tana kallo. Sana ta gaishe ta cikin girmamawa, ta amsa mata tana mai da dubanta kan Afra. Afra, je ki ɗora dinner, ga yamma nan na yi. To, Afra ta ce tana wucewa kicin ɗin. Gyaran murya maman ta tana kallon Sana da ke zaune ƙasan kafet, kanta a ƙasa, duk cikin duk jinta take a muzance. Ta kagu ta ji kiran me na maman take mata. Kamar kuwa maman ta san me ke ranta, a hankali ta furta, kin ga Sana, ba komai yasa na kira ki ba sai dai in miki gargaɗi. Gargaɗi? Ta maimaita a hankali. Ƙwarai gargaɗi. Ina so daga yau ki fita harkar Sauban. In ma son shi kike to ki sani shi ba auren ki zai yi ba. Ki fita a harkar sa tun kafin allura ta tono garma. Ki bar min ɗana dan ba zai taɓa auren ki ba in dai ina raye a duniyar nan. Jin kalaman maman take kamar wata guduma take kwala mata a tsakiyar ka. Wannan hukuncin nata yayi tsauri da yawa. Bata tashi raba su ba sai da suka yi mugun sabo. Haka ta riga ta gama mallaka mata zuciyarsa, sannan za ta ce ta rabu da shi. Me maman take nufi ne? Tabbas ta fahimci wasu zantukan nata amma ta kasa fahimtar wasu. Za ta so a ce akwai wanda zai mata fashin baki akan wasu maganganun nata. Bata karasa tunanin ba mama ta katse ta da faɗin, ki tashi ki tafi shine maganar dama, amma ki tabbatar kin fita daga rayuwar Sauban. Jiri ta je yana so ya kwashe ta. Bayan ta miƙe, hakan yasa ta tsaya ta nutsu, sannan ta nemi hanyar fita ta fice. Afra da ke tsaye bakin kicin ta fito. Haba mama, me Sana ta yi ne da ba kya son ta dan Allah, kuma ba kya son haɗin ta da ya Sauban? To sannu uwata, tunda ke kika haife ni ai dole ki titsiye ni in faɗa miki dalili ko? Afra da idanunta suka ciko da hawaye sosai ta ce, mama dan Allah ki bar ya Sauban da Sana, wallahi suna ƙaunar junansu. Wani wawan duka maman ta kawo mata. Zaki min shiru ko sai na fasa bakin rashin kunyar shashashar banza wadda bata san me take ba? Ki sake bin wata magana akan wawuyar yarinyar nan, za ki ga yanda zan yi da ki. In baki shiga hankalinki ba ni zan shigar da ki. Ta rasa gane miki mata daɗi. Me ta yi wa maman ne da haka da bata so ta auri ɗanta? Menene aibin nata dan menene aibin ta dan suna soyayya da shi? Shin akwai wani laifi ne a ciki? Wayar ta da ke kan side drawer ce ta yi ƙara, ta juya tana kana ta duba mai kiran.
Sauban ɗin ne kamar yadda ta yi tsammani, dan ba shine kiransu na farko ba a lokacin. Nan ma dai sake sharewa ta kamar bata gani ba.
Daga ƙarshe ma da ya dame ta sai ta kashe wayar gaba ɗaya ta ja ta kwanta tana jan blanket. Wasa wasa ta fara fita harkar Sauban, idan kiran ta yi a waya ba ta ɗagawa. Haka ma message ɗinsa ba ta dubawa. In kuma ta duba ba za ta yi masa reply ba. Sannan ta guji duk wata hanya da za ta haɗa ta da shi. Duk kuwa sanda ta ga suna shirin haɗuwa, to fa za ta kawo uzurin da zai sa ta kauce wa haɗuwarsu. Yau Juma'a gaba ɗayansu suna babban falo kamar yadda suka saba lunch a nan duk ranar Juma'a. Sai dai wannan lokacin sai dai waɗanda suke da uzuri ne kaɗai ba sa nan. Sai yanzu Sauban ya samu damar shigowa ɗakin saboda yanzu ya dawo daga court. Ya je wanka, so yake ya haɗu da Sana, ba don haka ba babu abin da zai kawo shi sai dai ya kwanta ya huta. Kujera ya ja ya zauna, aka yi sa'a wadda take facing nata ne bayan ya gaida manyan da ke ɗakin. Gaba ɗaya sai ta kasa sukuni kai kaca kaca. Gaba ɗaya sai ta kasa sukuni, kawai caccakar abincin take da spoon. Shi kuwa Sauban kallon ta kawai yake, yayin da daga gefe gogon naku yana ankare da su duk wani motsin nasu. Baya ta da kujerar ta miƙe. Baffa da ke goge hannunsa da tissue ya ce, "Amaryata, ba dai har kin koshi ba?" "Eh Baffa, dama bana jin yunwa ne," ta faɗa tana ƙaƙalo murmushi, sannan ta yi ta fice daga ɗakin. Sauban ya bi ta da kallo yana mamakin wannan canzawar tata. Shi kuwa Arman wani sanyi ya ji yana ratsa shi har sai da ya saki wani murmushi wanda ya ƙara wa kyakkyawar fuskar sa kyau kyan gani. Tana shiga ɗaki ta faɗa kan gado, zuciyarta tana wani irin harbawa. Kwanciya ta yi rubda ciki tana tunane-tunane barkatai. Mintuna kaɗan ta ji wayarta ta yi ƙara alamar shigowar text. Kamar kar ta duba, sai kuma ta ji tana so ta duba. Hakan ne ya sanya ta janyo wayar ta duba. Saƙon Sauban ne ya shigo wayar kamar haka: "Love, please kar ki hukunta ni akan laifin da ban san na yi shi ba. Idan na miki wani abin, ki taimaka ki faɗa mini kafin zuciyata ta samu matsala. Rashin ji daga gare ki ba ƙaramin illa yake wa zuciyata ba." Ta karanta ta maimaita har sai da ta ji hawaye na shirin zubo mata, sannan ta jefar da wayar ta koma ta kwanciyarta. Ta rasa gane mece ce mafita. Mahaifiyarsa ta ce ta rabu da shi, ba za ta auren mata ɗa ba. To menene abin da ya fi kamata ta yi? Rabuwa da shi ɗin ita ce kawai mafita. Tana nan har ta tashi ta yi alwala tana karatu aka turo ƙofar ɗakin. Sai da ta kai ƙarshen ayar sannan ta amsa sallamar tana janyo hearing aid ɗin da ta saka. Afra ce da Amra suka ƙaraso suka zauna gefen gado. Murmushi ya sabace mata, su ma suka mayar mata. Afra ce ta fara magana, "Ya Sauban ne ya aiko mu." Gyara zama dai tana kallon su ba tare da ta ce komai ba. Afra ta ci gaba da faɗin, "Ba sai kin faɗa min komai ba, bana buƙatar ji dan na san komai. Duk abin da ya faru na sani. Kin ga Sana, ba fa mama ce za ta aurar da ya Sauban ba. Ke ina ruwanki in dai kina son shi? Don Allah ki daina wahalar mana da yaya," in ji Amra. Dariya duka ukun suka yi kafin Amra ta dora da faɗin, "Sana, wallahi ba ruwan yaya Sauban, shi bai ma san abin da ya faru ba. Ke ce dai kike neman dora masa laifi kuma yake wahalar masa da zuciya." "To na ji, na ji, duk kun wani kallame ni wai ni za ku yaudara." "Ke dalla, ba yaudara ba ce, wallahi yaya Sauban ne ya aiko mu da kansa." Afra ta kasance da hanyar faɗin, "To Tom, kar ku damu, insha Allah zan duba," Sana ta faɗa tana janyo Qur'anin da ta ajiye kan side drawer. Amra ta kalle ta, "What's nufin ki? Kin ga, just take your phone ki kira shi." Harara Sana ta watsa mata, "Ki ji mun da mata, ce miki aka ba zan kira shi ba? Yanzu dai kin ga karatu nake, in na gama insha Allah zan kira sa." To shikenan, suka faɗa a tare suna miƙewa. Fitowar ta kenan daga ɗakin ta daga mama ta gama mama na shirin hayewa step, yayin da shi kuma yake zaune kan kujera riƙe da remote control a hannunsa. Juyawa ta da nufin komawa ɗakin ta. "Baby," Jack ta tsaya tana mamaki, shin bebin ne ya kira ta da kansa ko kuwa dai kunnenta ne bai ji mata daidai ba? Dan ita rabon da ta ji ya kira sunanta har ma ta manta. Bata karasa tunaninta ba ta sake jiyo muryarsa. "Baby," ba tare da ta sani ba ta jiyo tana kallon sa, shi din ba ita yake kallo. "Zo," ya faɗa a gajarce. Ba musu ta karasa a hankali kamar wata mara laka a jiki. Ta nemi kasan kujera ta zauna ba tare da ta ce komai ba. Murmushin gefen baki yayi kafin a hankali ya furta, "Wai me baby yayi ne aka daina kula shi?" Bata ce komai ba, haka kuma bata daga ido ta kalle shi ba, sai ma kafet kawai da take kalla. Wani murmushi ya saki yana shafa sajensa sannan ya ce, "To na san me baby ya miki, amma ina mai baki haƙuri, kin ji kanwata?" Dagowa ta kalle shi, idanun da sun yi raurau alamar ko da yaushe za ta iya sakin kuka, duk da idanunsu da suka shiga cikin na juna, amma bata janye idonta ba sai da ta jashe shekar kuka sannan ta ce, "Baby, ban san me yasa kake min haka ba, kawai dan ina soyayya kuma na ga ba haka sauran yayye suke wa kannansu ba." Dariya ce ta so kwafce masa amma sai ya dake ya ce, "Eh, na ji dai, yanzu ai na baki haƙuri ko baby?"
Ni ma ai zan so in ga ƙanwata ta yi aure, ko ba haka ba? Murmushi ta saki tana sake kallon sa, sai kuma ta yi ƙasa da kanta. Oya oya, goge hawayenki ko, ya faɗa yana kallon ta. Tafin hannunta ta saka tana gogewa, yayin da shi kuma ya ciro handkerchief daga aljihunsa ya mika mata. Oya, take it. Karɓa ta tana goge hawayen, wani ni'imtaccen kamshi yana shiga hancinta. Baby, ka canza turare ne? Ta faɗa bayan ta ɗago tana kallon sa. A'a, ni kan ban canza ba, but I think dan kin daɗe baki ji kamshin ba ne ko? Murmushi kawai ta ce, Tom baby, komai ya wuce ko? Of course yes, ya faɗa yana murmushi. Daidai lokacin mama ta sako hannunta ɗauke da leda ta ƙaraso da ta zauna kan kujera tana kallon su. Fuskar ta ɗauke da murmushi wanda ban san na menene ba. Arman, gashi nan ka tafarwa da daɗin hospital in zaka wuce. Tom, Arman ya faɗa yana kallon ledar. Sana ta tashi daga zaunen da take tana faɗin, Mama ma, bari in koma ɗaki, zan yi bacci ne. So ki zauna, me ya sa ni idan ki na ga yayi ja, in ji mamama. Kallon Arman ta sannan ta kalli mamama. In ba komai. Domin shi mamama ta tana girgiza kai. Ai shi kenan, tun da yau mamama ake boyewa abin da ke damun ku. Turo baki ta, a afan ni mamama ba abin da ke damuna. Yana zaune a ɗakin yana kallon mamama dan bai san kiran menene take masa ba, sai dai ita ɗin har yanzu kallon take abin bata kalle shi ba. Sai da ya spending more than 20 minutes kafin ya zamo kaɗan daga kujerar ya ce, Mama, bari na tafi, zan duba wani case ne. Sai a lokacin ta ɗago ta kalle shi ta ce, au, ai da ba sai ka faɗa min ba, dama na san yanzu baka da lokacin kowa sai na waccan shashashar yarinyar. Tashi ka je mana. Ta ɗauka kai tana mayarwa kan kallon ta kau da kai tana mayarwa kan kallon da take. Mamaki ne ya cika shi, amma bai nuna akan fuskarsa ba. Kawai ya koma ya zauna. Sai da ta gaji da kanta sannan ta fara gyara zama tana mai da hankalinta kansa. Ganin hakan ya sanya shi ta tiro dukkan wani hankalinsa ya bata, dan da alama maganar da za ta yi mai muhimmanci ce. So nake ka bani hankalinka nan Sauban. Sai da ta numfasa sannan ta dora, waccan yarinyar tun muna mu biyu da kai, ka rabu da ita, ka fita harkar ta, dan in dai ni na haife ka ba za ka taba aurenta ba. Jiye kamar ta buga masa guduma. Wai mama da take masa maganar nan da gaske take ko kuwa dai wasa take masa ne dan ta gwada shi? Sai dai maganar tata da ta sake masa ya tabbatar da gasken kenan take. Ba za ka taba auren wannan yarinyar ba tun wuri, ka san da haka. Na fi son da ɗana ya aure a wani wajen can daban, ba kamar yadda ni na zauna a cikin zuri'ar Arab ba, kai ma ka rayu a cikinta. Ya kasa cewa komai, ya kasa furta komai. How, ta yaya ma zai iya rabuwa ne wai da Sana? Ta riga da ta zame masa wani ɓangare na jiki wanda raba su abu ne mai matuƙar wuya. Ba shawara nake baka ba, umarni nake baka a matsayina na mahaifiyarka, sai dai kuma ban sani ba ko ka canza wata uwar ne. Ta faɗa tana miƙewa ta fice daga ɗakin. Jikinsa a matuƙar sanye ya bi ta da kallo, tunani barkatai a cikin zuciyarsa da ta kasa samun sukuni tun farkon fara maganar mama. Yana nan zaune Abba ya shigo ɗakin da sallama. Amsa masa yana tashi ya karɓi abin da ke hannunsa. Abba ya kalle shi, lafiya dai ko sabon? Eh, eh, lafiya lau Abba, sannu da zuwa. Yau sannu, Abba ya faɗa yana karantar sa kafin ya ce, ina maman taku? Kallon sama ya kafin ya ce, yanzu nan ta hau sama. Oke, to shigar da wannan kicin. Gaba ɗaya jin sa yake a cikin farin ciki yau ɗin nan. Yanzu haka ma yana zaune earpiece ne a kunnensa yana jin waƙar favorite mawaƙinsa Udit Narayan. Sauban ya shigo fuskarsa a matuƙar dami. Ya nemi gefen gado ya kishingiɗa yana ɗora hannunsa a kansa da yake matuƙar sara masa. Kamar ba zai magana ba, sai kuma daga baya ya zara earpiece ɗin ya kashe wayar ya juyo ga Sauban. A hankali cikin sanyayyen murya sai ya ce, bro, lafiya kuwa? Rinsa ido Sauban ya bugun zuciyarsa na karuwa kafin ya ce, yes, I'm okay. Kafaɗa ya ɗaga yana taɓa baki. Alright, ya faɗa akan labbansa yana saukowa daga kan gadon ya fice daga ɗakin. Shi kan Sauban ya rasa me ke masa daɗi, and all he know is mama kaifi ɗaya ce. In ta ce eh tana nufin eh, haka in ta ce a'a tana nufin a'a. Sai dai wannan karan yana ganin abu ne mai yiwuwa ta canza ra'ayinta in dai tana son farin cikinsa. La'asar ce sakaliya garin Kano a cikin yanayi na lumshewar yanayi mai daɗi, ga iska ta ko'ina. Dukkan manyan gida suna zaune a farfajiyar gidan bayan sallar la'asar ɗin suka zauna don su sha iska. Baffa na zaune a kishingiɗe kamar ko da yaushe in zai zauna. ‘Ya'yan nasa dukka na zagaye da shi suna hira tsakanin uba da ‘ya'yansa cike da farin ciki da ƙaunar juna. Wannan lokacin yake jira dama. Hakan ne ya bashi damar fitowa daga sashen su ya ƙaraso inda suke din ya sami takalminsa ya zauna. Murmushi ɗauke kan fuskar su yana gaishe su. Dukkan su suka amsa cike da ƙauna. Wannan zama shine silar faruwar abubuwa da dama. Wannan zama ya yi sanadiyar shigar wasu zukata cikin farin ciki yayin da ya bar wasu cikin matsananciyar damuwa wadda ta zama silar canzawar wasu halittu daga ainihin colour ɗinsu zuwa ta daban. Hakika wasu zukatan kafin wannan zama suna cikin yanayi mai kyau. Lokaci guda cikin ƙanƙanin lokaci wannan zama ya tarwatsa wannan yanayi daga mai kyau zuwa mara kyau. Wannan zama ya haifar da abubuwa da dama a cikin zuri'ar Arab. Kai.
Baffa ya ce, "Abokina, duk yadda aka yi akwai magana a bakin ka ko?" Dariya Sauban ya yana faɗin, "Eh Baffa, magana ce mai muhimmanci," ya faɗa yana yin ƙasa da kai. Dukkan iyayen nasa suka bashi hankalinsu, kana baba ya ce, "To muna jin ka, Sauban." "Baba, dama zuwa ne in sanar da ku insha Allahu na samu matar da nake so na aura." Dukkan sai da fara'ar ta daga cikin nuna kulawa da farin ciki da zancen nasu. Daɗi ya ce, "To masha Allahu, wannan kan abin arziki ne. Wace ce wannan yarinyar?" Sosa kai ya fara yi har lau hallau da kansa yana ƙasa ya ce, "Dama ba wata bace Daddy, Sana ce." Baba ya ce, "Wace ce Sana kenan, Sauban?" Sake yin ƙasa da kai yana faɗin, "Baba, Sana dai ta cikin gidan nan." Fara'ar kowannen su ta ƙaru cikin jin daɗin zancen nasa. Baffa ya ce, "Masha Allah, masha Allah, Allah ya sa albarka. Sai wannan abin alfahari, wannan abin farin ciki ne. To kai Alƙasim kaji," ya faɗa yana mai da akalarsa wajen da kan Daddy. Daddy ya murmushi sannan ya ce, "Babu matsala Baffa, insha Allahu zuwa gobe sai mu yi maganar, ai babu wani abu tunda zancen duk na cikin gida ne." Dukkan su suka amsa da amin kafin Sauban ya miƙe yana godiya ya bar wajen. Another solution. Afra ta faɗa tana kallon su duka. Ta faɗa tana kallon su duka. Sana ta ce, "All ears." Sana, me zai hana ki fara masa magana? Amma kar ki faɗa masa wace ce, sai mun ji me zai ce ko, in ji Afra. You said something, but yaushe zan faɗa masa? Afra ta zabura daga zaunen da take. See you, yanzu ma yana gida, please ki je ki masa magana. Muna nan muna jiran ki. Okay, let me try. Allah ya sa a dace. Sana ta faɗa yanayin fuskar ta na sauyawa. Ita dai Amra kawai kallon su take ba tare da ta ce uffan ba. Yana zaune kan dining, hannunsa ɗauke da waya yana dannawa, da alama abin da yake gani a wayar mai muhimmanci ne, dan yadda ya bata hankalinsa kaɗai ya isa ya nuna maka hakan. Da murmushi a fuskarta ta karasa ta ja kujera ta zauna. A hankali ta kai hannunta ta zara wayar daga hannunsa. Da sauri ya ɗago ya ganin wanda ya masa wannan shirman, sai ya ga Sana. A ya faɗa yana dafa kansa. Dariya ta kwashe da ita tana faɗin, "Kai baby, wai har ka tsorata?" Murmushi ma mai sanyi ya saki ba tare da ya ce komai ba. Ita kuma ta kashe wayar tana ajiye ta kan dining din kafin ta dora da faɗin, "Baby, ka san me?" Girgiza kai yayi yana kallon ta, da alama yau baya a mood din magana sosai. "Guess what? You know I'm not good a wajen, just tell me what happened," ya faɗa yana yamutsa fuska. Gyara zama tai tana faɗin, "Baby, ƙawata ce tace ka mata ta mata, ya za a yi?" Ta faɗa tana kallon sa sosai. Dagowa ya kafe ta da idanu masu kaifi wanda suke wa gangar jikinta illa, ya ba ta yadda bata san sanda ta janye mata nata ba tana turo baki. Kai baby, say something please. Karamin tsaki ya ja yana sake dafa kansa kafin ya dago. "Tell her I'm not such kind of guys da suke da time ɗin da za su wasting, and I hate mace mara class, so it's better for her to concentrate on her studies and stop this nonsense. Ban san yaushe ne 'yan mata suka zama haka ba, ba sa jin kunyar kallon ɗa namiji su faɗa masa suna son sa ba. Ina fatan ba ɗaya daga cikin irin su ko?" Tunda ya fara maganar ya ga yanayin fuskar ta ya sauya, alamar bata ji daɗin kalamansa ba.